الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 11 ga watan biyar shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 46 a wannan littafi namu na Alkaba'ir na Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, wanda yau za mu tashi akan kabira ta 33, alkabiratu salisatu wa salatun, babban zunubi na 33, wadda mun fara karanta shi ba mu gama ba. Tashabbuhi an-nisa bir rijal wa tashabbuhi ar-rijal bin nisa. Mata su rinka kamanceceniya da maza, haka ma maza su ma su rinka kamanceceniya da mata. Hukuncin shari'a a kai. Asali Allah ya halicci mace, ya yi mata sifofinta, ya halicci ɗa namiji shi ma ya masa nasa sifofin na daban. To yayin da wani ya tsallaka ya shiga gonar wani, mace ta tsallaka ta ce sai ta zama namiji, ko namiji ya tsallaka ya ce sai ya zama mace, to an zo da rikima, an zo da rikici, an zo da sabon Allah. A ciki mun kawo hadisai da Malam Imam Zahabi ya kawo da kuma aya Alƙur'ani mai girma da ya kawo. Sai za mu tashi hadisin Imamu Muslim na sinfani min ahli nar ko?
Akwai mai sauri haka bai sake duba mana sai su je ɗauki
To,
Assalamu alaikum.
Bayanin wasu mutane 'yan wuta, Allah ka kare mu da fadawa cikin wutar jahannama. Yace qala sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari yadribuna biha an-nas, wa nisa'un kasiyatun 'ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha, fa inna huwa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Wannan hadisin Imamu Muslim ne ya rawaito shi, hadisi na 2128. Annabi rahama yake cewa akwai sinfi guda biyu, nau'i guda biyu na 'yan wuta, min ahlin nar. Yace lam arahuma, ban gansu ba, ban gansu ba. Sifofi ne na 'yan wuta, amma Allah bai nuna mun su a zamanina ko a lokacina ba. Qaumun ma'ahum siyatun ka aznabi albaqari yadribuna biha an-nas. Za a yi lokacin da mutane za su bullo su bayyana suna yawo da tsumagu da kayan duka, suna dukan mutane kamar jelar saniya, tsumagiya, zabgegiya, kashi za su rinka ba mutane. Waɗannan mutanen 'yan wuta ne. Saboda me? Saboda zaluncin da suke, suna dukan mutane haka kurin. Za a yi wannan lokacin. Sannan kuma na biyu, wa nisa'un kasiyatun ariyat. Za ku ga mata a ƙarshen zamani kasiyat, ga su da sutura a jikinsu, amma ariyat, tsirara suke. Kun gane fassarar? Kasiyat, ga kaya a jikinsu, ariyat, amma kuma tsirara suke. Sifa ta farko, wato mata ne waɗanda suke karkatattu, masu karkatarwa, masu yin wato wani irin shiga ta fitina, suna da gashi, suna tara gashi. Ru'usuhunna ka asnimatil bukht alma'ila, kansu suna fidda gashi, su tara shi, su karkatar da shi yanda ka san bayan tozon raƙumi karkatacce haka. Suna sa a cuci maza kenan, ko a cuci gayu ake can. Annabi ya ce waɗannan la yadkhulul janna, ba su shiga aljanna, wala yajidna rihaha, ko ƙanshin aljanna ba za su ci ba. Yace saboda ƙanshin aljanna ana jiyo ta, ana jiyo ƙanshin aljanna tsakaninka da aljanna tafiyar kaza da kaza. A wata riwayar tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 500 za ka fara jiyo ƙanshinta yana dukanka. To waɗannan ko ƙanshinta ba za su ji ba. Wannan hadisi yana nuna mana abubuwa kamar haka. Allah kiyaye mu. Hana zalunci masu zalunci. Duk wanda ya amfani da wani abu don ya cuci mutane saboda mulki da yake hannunsa ko saboda wani uniform da yake sawa yana cutar da mutane, to ga makomarsa. Me yasa waɗannan aka ce 'yan wuta ne suna bugun mutane? Ai saboda suna cutar da su. To yau mutane da yawa suna amfani da uniform ɗin suna zalunta mutane. Duk wanda yake sa wani uniform saboda gwamnati ta sahale masa ko wata ƙungiya ta sahale masa, an ba shi dama yana amfani da wannan uniform ɗin yana cutar mutane, to ya tabbatar makomarsa wuta ce. Haji da kyau. Kuma gashi nan muna gani a zahiri, cuta kurum, cuta. Mutum zai amfani da uniform ɗin da yake jikinsa, ko ka bashi ko ka wulaƙanta, ka bashi ko ka wulaƙanta. To wasu mutane ne an tara su, wato babu orientation na addini. Kuma mutum zai zo yana aiki ko yana sana'a, baya tuntuɓar hukuncin musulunci akan aikin da yake. A wurare da dama, billahi azim, wasu 'yan ƙwaya ne ma. Ɗan ƙwaya sai ya tsaye da kai, ci mutuncin ka, ya kekketa ka, kuma a ɗaure masa gindi. Da ba dan wannan uniform ɗin da ya sa ba, wato ko giyar wake ya sha bai sai tsare ka a hanya ba, dan duka ɗaya za ka yi ka zubar da banza, bai isa ba. Amma me yasa ka sallama masa? Saboda ka bi doka wai, ka girmama jami'i wai. To Allah wadaran jami'i azzalimi wanda yake amfani da damar da yake da ita yana cutar da mutane. Wani akan wannan cutar a nan zai ci, a nan zai sha, a nan zai sai fili, a nan zai tara bulo, a nan zai je ya aure, a nan zai taimaki uwarsa, a nan zai biya kuɗin makarantar wane ne, a nan zai kaza, a nan zai kaza. Da zalunci. Ko ka bayar ko su keta ka. To me bambancin su da masu dukan mutanen? Me bambancin su? Ba bambanci. Dukan ma ana yi, akwai inda har kisa ma ake. Su baka kashi, su kashe ka, su jefar da kai, kuma ba abin da za a yi. Na ɗaya kenan. Za a zo wannan lokacin. Sai kuma mata waɗanda suke gasi sun sa sutura amma tsirara suke. Yanzu duk matan da suke tsiraici ake cewa suna tsiraici, ai ba wai zigidir suke yawo ba, ai kasiyat ariyat ne, ai akwai kayan a jikinsu amma kuma tsirara suke. Abinda suke sha'awa kenan, Su bayyana tsiraici. Gashi nan muna gani a ma'aikatu, a kasuwanni, a ofisoshi, a gidajen biki, a jami'o'i, a kwalejoji, a titi, a ina ne, gashi nan kasiyat ariyat. Mace 'yar musulma in kaga wata suturar da za ta saka, wallahi ko kafara ba za ta sa ba. Suna sha'awar su bayyana tsiraici. Duk tsiyarki miji ɗaya ne zai aure ki, duk tsiyarki. Kuma in kin riga kin shiga gidansa dai kin shiga, sunanki matarsa, sai kuma abin da Allah yi. To me na tsiya? Yanzu in an zo biki, ‘ya'yan musulmi yanzu a ƙasan nan tamu ta arewa ta musulmi, in an zo biki nan za ka raina alƙadarin mai gida. Mutane za ga su ƙoƙari zuwa masallaci, ibada, kaza kaza, amma yanda za ka gane mutum ba kowa ba ne a gidansa sai an zo yin aure a gidansa. Tsiraici, ‘ya'yansa su tsiraici, matansa su tsiraici. Yanzu wannan bukukuwa da ake a garin nan, ana yayin kama event centers ɗin nan, gidajen kaɗe-kaɗe da waye, tun da la'asar za a zo ana buga ganga, ana dukanta, an haɗu maza da mata, ba za su tashi ba sai bayan 12 ko sama da haka, maza da mata. Amarya ta zo a tsirara, billahi azim wata ana kallon pant ɗinta. Wallahi masu zuwan za su gaya muku. Shi kuma mijin tun da bahaushe ne sai zo da babbar rigarsa da hularsa, amma ita kuma matar a tsiraici. Shi kuma bai zai sako gajeren wando da singileti ba, zai sa babbar rigarsa ya zo, amma kuma ga ta nan ita amaryar a fiƙe a bushe, in aka yi guguwa mai ƙarfi ma sai ta tashi, sai sabon Allah. Haka za su zo su yi rawa da shi da ita, su yi rawa a gaban kowa. Idan an gama sai uwar miji da uwar amarya tsofai-tsofai da su tukub-tukub za su fito, kiɗansu daban, kiɗan uwar miji da kiɗan uwar amarya daban. Su ma su zo su ci rawar in sun iya. Wata ma ba iyawa, kafa tana ciwo, amma haka za su jawo ta dan bala'i sai sun sa ta takaɗa. Idan an gama, wasu suna zuwa da uban miji ma. Wasu abin da ake sai a kira uwar miji da uban miji sai su yi rawa, sai kuma uwar miji da uban, sai uwar mata da uban mata su ma su taka rawa. Daga nan kuma sai ƙawaye su shiga su ma, babbar ƙawa ta zo ta yi. Kuma wannan fa wani namiji ne balagagge, ya balaga har ya zama balangu, a bushe a ƙeƙashe matsiyaci, shi ne yake riƙe da microphone yana to yanzu muna jira wace wace kaza za ta zo, a yi ihu a yi kiɗa. Wallahi nake gaya maka malam, akwai kiɗan da suke dannawa sai a rikice gurin gaba ɗaya ke rikidewa, rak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 a, kowa yana yi malam. Ko jiya na bi ta wani wuri a wata unguwa da na ga, sai da na yi Allah isa, abun tausayi. Ga wasu suna nan malam, 'yan matan an taho ga ƙauyanci, ga su a birni amma ƙauyawa, kwalliyar ma ba su iya ba. Wani rakacam an je an ɗebo wani face mask ɗin da mai tsinin nan, ta wani yaba ta saka haka, bai mata kyau ba, bai abin nan shirme. Su gama sabon Allah su koma gida. Ya za a yi irin wannan auren ya yi albarka? To a wurin in ka ga 'yan mata abun ba kyan gani, daman ba hijabi, hijabi ba a zuwa da hijabi. Kaga ya miko wayarsa ko? Ina jin watakila tana zuwa kenan. Wato dole waɗannan abubuwan sai muna jin zafin su, muna ƙoƙari mu gyara. Musulmi da yake ya san me yake ya ji irin wannan hadisin, ai wallahi tsika jikinsa za ta tashi. Kasiyatun ariyatun nan, kai ka ce annabi Muhammadu a wannan zamani yake.
In ka zo babu makaranta yanzu a garin nan akwai makarantun da makarantu ne ba namu ba, amma mun kai 'ya'yanmu. Wasu ne suka zo da ajandar su su buɗe makaranta don su lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Kaga yarinya balagaggiya rafkekiya da siket gajere da matsatsiyar riga, wallahi. Kuma haka za ga ana zurubtu ana kai musu 'ya'yan. In sun fito yadda ka san shanu ne suka fito, ragab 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 ragab, haka suke fitowa. Haka za ta shekara 6 ko 5 tana zuwa da wannan tsiraicin, wai tana neman waye ko ne ko. Sai ta gama wannan karatun sai aka kai maka ita gida. Ai dole ku yi rikici da ita akan sanya niƙabi da hijabi. Kuma wannan ya za a yi tarbiyyantar da yarta akan sa hijabi da sutura? Ba za su yi ba. To ga sunan dai kasiyatun ariyat, a shiga motocin haya da su, su ɗauki hoto ma su nuna ma yarinya budurwa kawai haka za ta abin nan, ta ɗauki hoto kawai ta harba shi a duniya. Kuma kai ka santa, kuma yan uwanka ne masu sallah ne. Yanzu irin yayin da ake bukukuwa da ake na 'ya'yan manya a ƙasar nan, kaga yarinya malam ta fito tsirara, ubanta wane ne, a'a wani tsohon minista ne, a'a wani tsohon gwamna ne, a'a wani darakta ne, a'a wani shugaban ƙasa ne, a'a wani wane ne wane sauransu. Musulmi kaga irin yadda suke shiga. Ba gashi nan ana haska kuna gani ba. Sai ka zo ka kwatanta suturar da suke sawa da bikin da 'ya'yan arna suke, gwanda 'ya'yan arnan sun fi su sanity, sun fi su tsafta. A yi a gama, a zo a tattara a tafi gidan miji kuma a shiga kicin a murza tattasai da tumatir kuma. Kin gama sabawa Allah, Allah ya muku ni'ima, kuma kuna zaune kuna cewa wai a yi muku addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Ai babu ko ba zaman lafiya tun da kuka saba wa Allah. Da wannan ɗabi'ar da ake da ita na taimakon yaɗa tsiraicin wannan gidajen kaɗe-kaɗe da ake ta yi na event centers nan da muka sha yin magana kai. Yanzu a garin nan mutum sai ya je, kana talaka ɗan talaka miskini bawan Allah, mai kun ka ɗan shirya 'yar walimar ka da kai da abokananka mutum 15, 20, a ɗan dafa musu jollof rice su zo a kawo musu ruwan fiya wata su sha su yi maka addu'a Allah ya maka albarka. Sai mutum ya takura yana bi yana roƙon mutane, ai aure zan yi, ai ashe kuɗin event center yake nema, gudunmuwa yake nema, ya buga wancan ya buga, ka gama tura mai taimako ya je ya haɗa wa masu gidan kiɗa. Akwai wanda ya je kama gidan event center ɗin ya fi 500,000, haka ya kukuta saboda yarinyar ta ce sai an yi event center. Ya je ya nemo ya kawo, suka je suka ba da wannan 500 ɗin, aka je aka yi kaɗe-kaɗen, aka yi rawan awa 3 awa 4, aka saba wa Allah, suka dawo kuma suka tafi gidan haya. Gidan hayan gaba ɗaya da ya kama duka duka bai wuce 150 ba. Ya je ya biya kuɗin hayarsa na shekara 3 da wani abu a wani banzan gida. Ba sana'ar kirki da wani tsohon babur ɗinsa yake murza. Dama zuwa kai ka je ka nemo babura guda 3 lafiyayyu ka zuba, ka ce in ka kashe wannan za ka hau wannan, ka kashe wannan za ka hau wannan, ai ya fi maka. Kuma ya je ya biya wannan kuɗin, babu cikakken buhun shinkafa lafiyayye a sto ɗinsa. Ya ɗauko amarya ya zo ya aje ta, za ta zo tana ma dariya kana dariya don ta ga akwai abinci ne a watan farko. Da daren wannan abincin ya ƙare, za ka fara ganin rashin mutuncin 'ya'yan zamani. Wallahi ni ban san wani lokacin in kai tunani sai ka ce wai mutanen mu wai ba sa tunani ne. Ya zan yi in je in ɗauki kuɗi na in je in kai wannan gurin? Ba gwanda ka je ka ƙara jari ba? Billahi al'azimu da kai wannan kuɗin gwanda ka je da wano ka ɗebo buhunan dawa. Na rantse da Allah na adadin wannan kuɗin ka zube su a sto ɗinka. Allah wallahi. Ka yi ta ci a hankali, inji yana murza maka. Wannan asara 10 da ɗari ga sabon Allah, ga zunubi, ga rashin abin da za a ci. Wannan shine reality abubuwan da suke faruwa. Annabi dai ya faɗa, duk matar da take yawo tsirara ba sutura shikenan, ai tana kama ne da maza, shi yasa aka ce kasiyatun ariyat. Ai namiji ne yake yawo ba hula, ko namiji ne yake sa yar riga gata gata nan. To yau matan ma ga sunan su suke wannan abu. So duk wanda ya je neman yarinya ta fara maka wannan event event ɗin, ka ce ba ra'ayi ba. Allah, in dai kai namiji ne tsayayye na gaske, yawa, ka ce ba za a yi ba.
Akwai wanda ta ce sai dai a fasa auren. Ya ce to sai a fasa. Ya ce to za a yi. Da a fasa shi gwanda yi. Na rantse da Allah gwanda ka ce a fasa. Ka ce ki haɗa mu duk abin da na baki, tattaro mun kayana. Har da charge card da na loda miki na 250 ranar kaza, ki dawo mun da kayana. Tun da dawon ba dan Allah ka bayar wai. A dawo maka da kayanka. Inda matan za su haɗu su ya su su yi walima ta sunna, a ci abinci, a yi zumunci, wannan ba laifi. Amma a zo a yi ta haɗuwa ana sa awayen ango suna zuwa, da dangin ango suna zuwa, da uwar amarya da uban amarya da wane ne da wane ne, ana haɗuwa ana saba Allah. Shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Allah gyara mana. Malai ce qauluhu kasiyatun, kasiyatun min ni'amillahi, ga su da sutura daga ni'imar Allah, ariyatun min shukriha, amma suna tsiraici ba su gode wa ni'imar Allah. Wa qila huwa an talbasa almar'a thawban raqiqan yasifu launa badaniha. Wasu malamai suka ce kasiyatun ariyat shine mace ta sanya sutura, siririyar sutura, shafal shafal, shine raqiqan, irin suturar da za ta rinka sifanta jikinta. Yanzu ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne? To akwai wanda ma fa ta zo ma wannan bikin ma da ake yi, dan wandan da ake sa a ciki ma bata sa shi ba. Wani fanti ne ta saka a jikinta kamar wani lesi lesi, ga fatar jikin ana kallo, kuma a gaban uwarta, a gaban ubanta, a gaban sirikinta, uban mijinta, kuma a gaban uwar mijinta, kuma suna kallo. Aka yi ta ɗaukan hoto, duk kowa ya gani, komai an fitar da shi. To nan gaba ina jin in ba sa'a ba, 'yan matan nan zigidir za su rinka yi ma, su rinka fitowa ana taron bikin nan da suna jin abin da za su yi kenan. A gama wannan abun, an shigar da ita gidan auren, ta masa laifi, ya rufe ta, ya bata shegen kashi, duka suke yi. Allah ba na so na ba da wani labari da wallahi mun san abin da ba ku sani ba da yawa a cikin wannan abubuwa. Na ga Allah za ga aure an kashe kuɗi, an yi abubuwa, an yi rashin mutunci. In ka ji labarin matan yadda suke ba da labarin rayuwar da suke a wannan gidajen, to ai damun ya san yana da maiko kika aure shi, ya san shi dan gidan wane ne kika aure shi, zai dake ki ya daki banza, kuma dole ki dawo. Kashi suke ba su malam. Wata ta ba wa mijin kashi, wani kuma ya ba ta kashi, wasu kuma su ba wa juna kashi gaba ɗaya. Allah kiyaye mu. Wa ma'ana ma'ilat ila an ta'atillah, masu karkata daga barin da'ar Allah, wa ma yalzamuhunna hibzuhu, da abin da ya zama lazimi ne su kiyaye. Mumilat ai ya'lamna yu'allimna ghayrahunna al-fi'l al-madhmum, suna koyar da wasu matan mummunan aiki, abin da ba a so. Anan abin da ake nufi, mata masu koyar da 'yan uwansu mata baɗala. Yanzu akram kallahu, akwai ƙungiyar mata masu neman mata, mumilat kenan. Idan mutum ya yi wasa matarsa ta shiga cikin wannan ƙungiyar, shi kenan ba ita ba shi. Da inda ka ga mace ba ta fiye damuwa ta saurari mijinta ba, ba ta harka da shi, kawai ce yadda ita yake yi kawai, to ya bincike ta wallahi. Akwai ƙungiyoyi na fitina na mata da suke zuwa suke alaƙa da junansu su mata, lesbianism, wane ne wane ne, yan lesbians ga sunan, mace ta nemi mace, kuma suna tallata haka ɗin, kuma suna samun taimako a haka. Akwai masu shigo musu ta hanyar koya musu sana'a, akwai masu shigo musu ta hanyar yi musu ƙawance, akwai waɗanda suke zuwa gidan yini suna tallata haja ɗin, kuma da yawansu suna yi. Sai ka ji tana cewa ke ban da ke banza ne, wa zai saurari na namiji a wannan lokacin? Ai ba a sauraron namiji. To shi yasa yana ɗaya daga cikin illolin mutum ya kuskure ya bar matarsa tana da yawan alaƙa da mata.
Matan wannan zamanin, Allah shirye mu gaba ɗaya. Barin mace tana da yawan connections da alaƙa da mata, wancan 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 wancan, gidanka ya zama kamar kasuwa. Matarka kullum tana yawo tana zurubtu, wallahi sai ta ɗebo maka masifa wata rana. Kuma ita mace mugun rauni ne da ita, yanzu yanzu ɗin nan za a iya ɗaukan hankalinta a ɗora ta akan wata manufa, ƙarama take ko babba. Bari in gaya muku wani abu wanda na san shi kuma kuka aka kamo. Yarinya ce ƙarama, duka duka bata wuce shekara 13, 14 ba, uwarta ta mutu. Don haka ta faɗa hannun kishiyar uwarta. Uban shi ma gashi gashi ba mai zama ba ne. Accidentally aka ci rashin sa'a, ashe ita kishiyar uwan ta shiga ƙungiyar mata masu neman mata. Da haka yarinya mareniya, an mutu an tafi an batta, tana zuwa makaranta, tana ɗan fara yin wayo, sai ita uwarta ta kishiyar uwarta take cewa za ta koya mata abin da ba fa sai ta yi aure ba, saboda yanzu aure wahala ne, aure wahala ne, ki je ki ta wahala, kina haihuwa, kina tara yaya, ga abin da za a koya miki, samu kuɗi kuma ki samu jin daɗi. Da haka kawai wannan matar kawai sai ta mai da wannan yarinyar 'yar mijinta kenan, wadda uwarta ta mutu tana kabari, kawai sai ta mai da ita ita ce mijinta. Duk sai da ta koya mata wannan shaidancin na neman mata. Ƙaramar yarinya ba ta wuce shekara 13, 14, 15 ba, wallahi ba ta wuce junior secondary school ba malam. Me ya faru? Abun ne ya dame ta, ya dame ta, ta tuno ga uwarta ta mutu, wannan kuma uwarta ce amma ga abin da take mata. Shine aka bugo ake neman fatawa ya za a taimaka mata aiwa da sauransu. Lokacin da aka gaya mu wannan zance sai da kaina yayi wani tsawa tsawa, na ce kai, ka ji masifa malam, matarka da ka aura baka da garanti a kanta dangane da 'ya'yanka mata a hannunta a wannan zamanin. Malam haka take mata malam, yadda ka san miji yana yi wa mace. Kuma ta rinka ɗaukanta tana tafiya tana nuna ta a cikin ƙawaye, kuma suna son ƙananan mata. Yawanci daman manyan mata ne sai su nemi ƙananan mata, kamar yadda babban mutum sai ya nemi ƙaramar yarinya. Manyan mata shaiɗanun da suka saba da iskancin sai su rinka neman yara ƙanana wanda ba su yi wayo ba, da su suke wannan mu'amala da su. A yi mu'amala a bata kuɗi. Kuma yawanci za ga matar wane ne, matar wane ne, matar wane, ƙungiya ce da su mai zaman kanta. Wannan yake nuna dole ne mu sa ido akan su waye suke alaƙa da matanmu ko matanmu suke alaƙa da su. Sannan kuma dole ne mu gane mu ma 'ya'yanmu mata su waye ƙawayensu. Wallahi yarinya tana fara ɗagawa shekara 9, 10, 11, 12 nan, to ka sa mata kyamara a kanta. Kar ka ce ai ƙarama ne ba ta kai ba, a'a, sa ido kawai ka ci gaba da addu'a. Allah ya taimake ka, ka lallaba ta rabu da kai lafiya, ka tura ta gidan mijinta. Amma abin ba kyau. Kuma duka ina gaya muku suna samun dama su yi wannan abun ne saboda me? Rayuwa ce muke takattaci barkace, rayuwar da ba a damu da shari'a ba, rayuwar da ba a tunanin mutuwa, ba a tunanin lahira. Wannan ciwo, wannan musiba na ruɗin mata suna halakar da 'yan uwansu mata yana da yawa. In kai wasa ko gidan haya ka kama, matarka ta haɗu da matar banza sai ta ruɗe ta. Ko unguwa ne ka je ka zauna, matarka take alaƙa da wasu mata ko 'ya'yanka suke alaƙa da wasu mata, sai an rugurguje maka tarbiyyarka da sunnanka. Haka da kayan gemu da zuwa masallaci gurin karatu, gidanka a rugurguje, sai an yi da gaske. To suka ce mumilat ɗin nan ay yu'allimna ghayrahunna al-fi'l al-madmum. Wa qila ma'ilat ɗin nan mutabakhtirat mumilat li aktafihinna, masu girman kai, masu kada kafada, ana tafiya ana kada kafada, ana tsiya, ana fitinar maza da sauransu. Wa qila ma'ilatun yatamashatna Almishtata almaila'a wa hiya mishtatul bagaya, wato suna tafiya irin da mu'amala irin ta karuwai, ka ganta kamar karuwa. In mace fitinanniya ne malam, duk inda ta giddaya ta gitta cikin maza, to ta san karuwancin da za ta ɗauki hankalin maza. Gashi sun san irin yadda suke taje gashinsu, irin yadda karuwai suke taje gashinsu, shine abin da ake nufi. Kuma suna yi wa wasu matan ma irin wannan gyaran gashin, su su yi su halakar da wasu. Wa mumilatun yumashshitna ghayrahunna tilka almishta ru'usuhunna ka asnimatil bukht ay yukabbirnaha, suna girmama kan gashin, sai a tara shi a ta tsiri da shi saboda a fitinan namiji. Wa yu'azzimnaha bilaffi isabatin aw isama aw imama aw nahwiha, har gashin yayi tsawo da za a tifke shi a nade shi kamar yadda ake rawani, ko kuma a yi shi kamar irin kalaba-kalaba ɗin nan, ma'ana dai harkar dai da suke na gashi. Yanzu waɗannan matan ma masu gashin kenan, shedan da ya zo ba su da gashin, ka san me yasa suke me suke yi? Tsumma suke tukwikwiyawa. Kaga mutum cus mace nan haka, kai ka ɗauka wani gashi ne, tsumma ne. Akwai wata da ta je ya aka yi ta je makaranta, rikici ya haɗa ta da ƙawarta, ta san ashe haka suke yi. Kokawa kacakar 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 a aji, yarinya budurwa fa ana ta yaudar 'yan makaranta, su ɗalibai sun ɗauka wata abin nan ne. Ya aka yi aka da aka angije ta, hijabin ya fita, sai gashi ashe gajeren wandon ƙaninta ta ɗaura. Gajeren wandon ƙaninta da gwangwanin madara. Wallahi malam kacakar sai gwangwani ya faɗi, sai gashi gajeren wando, yaron watakila ya fi tsarin kwanci a cikinsa. Shi ta tukuikuya ta tukuikuya, ta sa gwangwani a cikinsa, ta ɗaure da gashinta, ta saka ta sa ɗan kwali da hijabi, kai sai ka ga cus ka ɗauka gashi ne. Galiban in ka gansu wannan ba gashin ba ne. Wata kuma gyalen uwarta take ɗauka ta ɗaura. Ma'ilat mumilat. Amma da za ka aure ta ka kai ta gida, in ba sa'a ba sai ka ce da Allah yaushe za ki je kitso ne, saboda ba ta yin kitso a kan kari. In ka ga ƙazantar da wasu matan suke tafkawa a gidajensu, kare bai zai ci ba. Amma in a waje ne za su yi kwalliya, su yi ado, su yi yaudara, amma a gidan mijin ba sa yi. Yasa mazajen kowa da mutum ya zo a takure yake kawai maza maza ya fita, saboda gidan ba abin da zai gani. Kun zama ɗaya kawai, ta zama kamar wata ma'aikaciya, kamar wata 'yar jari bola, kamar wata wane ne. Ba ta ɗauka cewa ita mace ce da za ta gyara jikinta ta ɗauki hankalin mijinta ba, ba abin da ya dame ta. Matar Bahaushe, matar Bafulatani kenan. Muna da matsala, sai dai Allah gyara mana. Allah ya sa kuna ganewa wannan abin da manzon Allah yake faɗa, ake mana sharhinsa. Yace wa an Nafi'in kana Ibn Umar wa Abdullahi ibn Amr inda Zubair bin Abdul Muttalib iz aqbalat imra'atun tasuqu ghanaman mutanakkibatan qausan, فقال عبد الله بن عمر: أرجل أنت أم امرأة؟ فقالت امرأة. فالتفت إلى ابن عمرو فقال: إن الله تعالى لعن على لسان النبي صلى الله عليه وسلم المتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهين من الرجال بالنساء. يتي وترانا عبد الله بن عمر da shi da Abdullahi dan Amru suna wajen Zubair ibn Abdul Muttalib, sai ga wata mace ta taho tana kora dabbobi, tana rataye da wato baka ko kwari da baka, ta yi shiga irin ta maza, tana kiwon dabbobi ne ko tana kora dabbobi, amma ta yi shiga kamar na namiji. Abdullahi dan Umar da ya ganta, to shi dai ya kasa ganewa mace ce ko namiji, Sai fatawa ya ce wai wannan kam namiji ne ko mace ce? Sai ta ce a mace ce. Sai ya juya ya kalli Abdullahi dan Amr, sai ce ai Allah ya tsinewa irin mata wato masu kama da maza a bisa harshen annabinsa, ya tsinewa duk macen da take shiga irin na maza, haka kuma maza masu shiga irin ta mata kamar 'yan daudu kenan ko wani makamancin wannan. So duk macen da ka ganta ka kasa gane mace ce, sai da ƙyar ka gane mace ce, ta yi shiga irin na maza kan kan kan, to tsinanniya ne a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna gane karatun? To kun ga akwai wato wannan sai yake nuna ya kamata hukumominmu su rinka respecting dokokinmu na addini a wajen ma'aikatanmu. Mace musulma mai aikin asibiti sai a lazumta mata ta rinka saka kot kamar yadda namiji yake sawa, su haramta mata sa hijabi ko su hana ta mata sa hijabi. Da haka idan ta zo in ba ka yi duba na to dogon wando ne ta saka, farin kot ne abin nan lab coat ta saka, ko ba ka ba ne ba, shikenan. Watakila ta sa hula kamar hular sanyi ko wata ma ba ma dan kwalin, ta za ka gane namiji ne ko mace, kaga duk sifar maza ne. So abin tambaya, wa ya taɓa faɗa a ina aka ce mace dan tana aikin lafiya in ta saka hijabi aikin bai zai yi ba? Wa ya faɗa? At least a girmama su, a musu wani uniform mai kyau da za su rufe nan ƙirjinsu gaba ɗaya, a ba su damar sa riguna burin-burin manya-manya manya irin na mata su yi aikinsu. Me cin karo tsakanin aikin da saka hijabin da lulluɓe jikin? Akwai suturar da za su iya sawa duk su rufe jikinsu gaba ɗaya. To amma tun da tsari ne na yahudanci ake bi, to ba za a bari shi ba. Ko ka zo ka ga mace 'yar sanda ko soja ko 'yar Karota ko 'yar abin nan, ka kasa gane na mace ce ko namiji ne, kuma a ƙasa ta musulmi. Kuma ga irin waɗannan hadisai da manzon Allah ya ce duk macen da ta yi kama da namiji tsinanniya ce. Yaya akan mutum aiki da sana'a da neman abinci za a bari annabi Allah ya tsine masa albarka? Yanzu akwai laifi dan an yi rigar 'yan sanda ta mata mai tsawo, uniform ɗin a yi shi mai tsawo, kuma a sa mata hijabin ta, ka gane? Wallahi tallahi mun ga sojan Amerika mace, 'yan sandar Amerika mace, wallahi da hijabi a fuskarta. Ta yi shiga mai kyau, ta saka ɗan kwalinta ta rufe, ta sa hijabi, ba za ka ga kunnanta ba, za ka gashinta ba ko ɗaya, ta saukar da shi nan gurin, kuma da uniform ɗin, kuma ta je ta yi aikinta. Amma mu fa, mu yanzu ko irin graduation ɗin nan fa ɗalibai suke fa, sai ga mata suna cire hijabi, suna cire ɗan kwalin, suna sa wannan hular ta wannan gown ɗin da ake sawa. Ba respecting dokokin addini. Su kun bi nasu, amma su ba za su bi naku ba. To a je mana su su riƙe nasu, ku riƙe naku. Me alaƙar saka suturar da hana wannan aikin? Babu alaƙa, babu alaƙa. To shi yasa inda kaga ƙasashe na musulunci suka ci gaba, za ga matan sun saka kayan na likitancin, amma jikinsu a rufe yake kirif kirif. Wata ma hannu ƙabi take sa wallahi. Yaushe za mu samu gyara a ƙasar nan? Sai kun matasa kun shiga, kun yi karatu, kun riƙe mukamai a gwamnati, kun yi karatu, kun zama sojoji, kun zama 'yan sanda, kun yi karatu, kun samu wayewa, kun zama 'yan siyasa da kishin addinin ku, za ku kawo gyara akan wani abu. In ba ka ba za mu yi ta rayuwa ne a cikin ƙasƙanci da ci baya. Ka zo kana jin tsoron abin da bai kamata ka ji tsoronsa ba. Yaya za ka yi ka kuɓutar da mutum daga wannan tsinuwa? Yanzu wannan fa me dabbobi fa take kiwo, wataƙila daji za ta shiga kaza kaza da sauransu, ta saka kayan kaza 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 da waye da sauransu. Amma Abdullahi dan Umar ya ce a harshen annabi na ji ya tsine wa matar da ta yi kama da namiji.
Ko makarantun boko da muke da su, akwai irin sport wears ɗin nan da wasu makarantu suna sayarwa yara 'yan primary ko 'yan junior secondary school ko 'yan senior ko wani abu makamancin wannan. Sai kaga an yi sport wear na mata da na maza iri ɗaya, kuma a lazumta wa yaran duk ranar da za a yi sport ɗin, matan su ma sai su saka wannan kayan, sai su fito su cakuɗe, ba za ka gane bambanci ba. Yarinya budurwa kaga ta saka wannan sport wear ɗin da dogon wando da matsatsiyar riga, kuma a hana ta saka hijabi wai saboda sport za a yi. A garin musulmi, a makarantun musulmi ba a yi. To duk matar da ta yi shige irin na maza, gashi Abdullahi dan Umar yake cewa la'anta ce. Kenan ya kamata mu rinka respecting addinin mu. Na'am, a bata sport wears ta saka, kayan da ake sawa ta saka, amma a sa ta sa doguwar riga, ta sa hijabi. Ko su kansu sport wear a ɗinka su su yi ƙasa, ba za su ɗinku ba ne? Za su ɗinku. Ba dai so ake a ce an sa sport wear ba, ko a cire a ɗauke musu ma, dole ne sai sun sa wani sport wear. Karatun bai zai ba sai da sport ne? To me a ciki? So duka waɗannan abubuwan, yan uwana, mu ne za mu gyara a makarantunmu, a gidajenmu, a mu'amalolinmu, a kan 'ya'yanmu, a ofisoshinmu da sauransu. Kowaye daga cikin musulmi in ya hau kujera, to yi tunani ya ga wani gyara zai iya kawowa. Yanzu ku duba fa, har yau a Najeriya duk yawan mu ana tafiya course na NYSC. Ku je ku ga yadda matan musulmi suke wulakantuwa a cikin wannan tsarin. Sai yaushe za mu samu masu yi mana gyara akan wannan? Sai yaushe? Yanzu hukumar NYSC ba za ta fitar da doka da ka'ida da zai respecting musulunci da musulmai ba? Yanzu yawan mu ba mu kai a mana feba ba. Yawan mu musulmi a Najeriya yanzu ba mu kai a respecting addinin mu ba. Sai yarinya budurwa in dai ta gama digiri za ta tafi NYSC, akwai tashin hankali. Haka ake zuba su a layi da maza balagaggu su ta gudu. Wani wurin, billahi azimu, dole sai kin sa gajeren wando a ƙasan nan, a arewa ba a kudu ba. Mace budurwa ko matar aure in dai za ta tafi sabis, wallahi akwai wuraren da wallahi lazumta mata suke yi. Shi sojan da yake training ɗinsu sai ce, "Oya, oya, oya, go and wear your short knicker." Je ki saka gajeren wandon ki. Ka ga matar aure, kai yanzu zaka zo ka bar matar ka tafi NYSC ta saka gajeren wando ta shiga tsakiyar ƙatti maza? To sai an zo an hana su zuwa, ku ce an hana su boko. Irin waɗannan abubuwan suke gani a suke cewa kar ai bokon. Wallahi ba mu da mutuncin da za a yi mu yanzu, ba mu da yanzu majalisa ba za ta mana doka akan wannan ba. A ce duk mace musulma ta saka dogon wando, ta saka dogon riga, ta tafi sabis ɗinta, kuma ta sa hijabi. Kuma in za su yi faretin, a je a yi wa mata, a nemo sojoji mata su musu faretin, tunda faretin ya zama nassi ne daga sama, sai an yi shi. Ba mata sojoji da Allah, ba mata 'yan sanda, ba mata kaza. To me yasa ba za a yi respecting addinin mu ba? Tunda kun ce mu yi bokon nan, mu je mu yi, mu yi, mu yi, kun ce muna baya, muna baya, muna baya. To mun tura 'ya'yanmu sun je sun yi, shikenan daga yi sai mu zo a kashe mana addinin mu akan bautar ƙasa ta shekara ɗaya da za a yi. Ka je ka haɗa matarka da tsakiyar arna katti balagaggu suna warin balaga, tana tsakiyar su, wai ana wani fareti ko ana wani campfire nights. Ai sun sani masu zuwan. Akwai inda na je na ma na je na yi sabis ɗin na gani. Yawwa, ma na je na yi na gani. Mun ta fafatawa. In an zo sisters ɗinmu matan, sai mu ce ku taho masallaci. In soja ya zo ya ce a tafi, sai mu ce sa dogon wando za su saka. No, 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 muka ce no, no, dogon wando za su saka. Haka muka yi ta yi, mu sa su a gaba, sun ji daɗi. Za su fita wani taro, mu ce ku sa hijabin ku. Ya za a zo ana mai da mu bayi a ƙasar mu? Ƙasar mu ce fa, ba baƙi ba ne ba. Kuma akwai freedom, constitution ya ba da freedom, yanci, freedom of religion.
Dole ne our religion should be respected respectively, kuma dole ne a respectin addininmu. Amma in musulmi ba su fito suka nuna su wayayyu ba ne, suka san sun san yancin kansu ba, haka za su yi ta kurmushe mu. Amma ku tambaya ku ji, duk yadda yanzu ta gama za ta tafi NYSC, za ta bautar ƙasa, su gaya muku wailat ɗin da suke shiga. Ana samun wasu shugabanni LEOs ko ZI wane ne ake cewa, wasu suna ɗan kulawa, suna ɗan ɗaga ƙafa. Amma in mutum ya faɗa kudu ko wajen arnan nan ko arewa aka turo muku wani arne, to akwai wulaƙanci, akwai ciwo ƙwarai da gaske, akwai tozarta, akwai wulaƙanta, ba daɗi. A inda na je ne na yi, a jihar da na je ne a lokacin, billahi azimu malam, akwai inda mata da maza suke haɗuwa a banɗaki. Sai namiji ya je shiga, mace ta kwankwasa, ko mace ta shiga, namiji ya zo kwankwasa. Kai da idona na gani kan wasu arnan ma su kan tsirara a filin bal ma suke yin wanka kawai. Zikitar mutum zai rataye tawul ɗinsa a kafaɗarsa, ba wando ba pant, ya zo kawai ya ajiye bokitinsa ya yi wanka. Ni kam na zo wucewa, na zo na tuntube da wani da magarba, na ce kai aljani ne wannan? Sai wani ya ce wala ai haka suke wanka. Na ce a'udhu billahi, tsirara a filin bal wallahi. Ba haka ba ne? Ba riga ba wando kawai in ya tashi wanka arne ne ai. Ai shine arnantakan ai. In mun ce musu arna su ji wai zafi, ai iya arnantaka kenan. Mutum ya kwabe riga zikitar a fili, wani an masa magana ce yo menene? Shi ma yana da sini ma yana da si menene? Wai menene? Menene wanda zai gan shi din shi ma abin da zai gani a jikina iya da shi, ni ma ina da shi, to menene? Kuma soja ne zai tashi ya je ya shiga ɗakin mata, yana tashin su ƙarfe 3 za a yi parade. Ɗakin mata, hostel ɗin mata ko inda aka ajiye mata, haka ake yi. Shi zai zo ya bi ɗaki ɗaki yana tashin su wai oya oya tafi za a je a yi parade ground ko waye waye da sauransu. Ina faɗin wannan ne Allah ka isar da wannan saƙo ga waɗanda ya kamata su bi kadin musulunci da musulmai a ƙasar nan dangane da wannan wato illata addini da ake. Kaga ba kiran ba sunan kowa na kira ba. Yawo ai gaskiya ne. Bayani ne na ce ga abin da ake yi sai a gyara. In an ga za a gyara, in ana so a yi rayuwa mai daɗi, ko ba haka ba ne ba? In ko ba a gyara ba to ga munan dai cikin ta Najeriya ce. Muna ta ɗanɗana kuɗa. Ba abu mai daɗi irin bin Allah, kuma ba abu mai daɗi akan kowane mai addini ma ya girmama addinin ɗan uwansa. Bai kamata muna la ilaha illallah a mai da mu maguzawa ba. A ƙasarmu da muke da 'yanci, muna da shugaban ƙasa, muna da shugaban wane ne, muna da wane ne, muna da wane ne, duk ba ga su muna da su ba, da gwamnoni da 'yan majalisa da sanatoci da ministoci da wane ne da wane ne. Bai kamata a yi mana gata ba? Ya kamata a yi mana gata, mu ɗan ci moriyar mu ma a yanzu kafin mai juyawa ta juya. Amin ya rab. Wa min al-af'al allati tul'anu 'alayha al-mar'a izharu zina, kaji wani zancen, wa dhahab wal lu'lu'u min tahti an-niqab wa tatayyubuha bil miski wal anbari wat tib idha kharajat wa lubsuha as-sabighat, afwan as-sabaghat wal uzr wal harir wal aqbiya القصار مع تطويل الثوب وتوسئة الأكمام وتطويلها إلى غير ذلك إذا خرجت، وكل ذلك من التبرج الذي يمقت الله عليه ويمقت فاعله في الدنيا والآخرة. الله جاء إمام الذهبي يتشي الله كي كراتنا زوا ga iyayena mata da iyayensu da mazajensu. Daga cikin abubuwan da shari'a ta ce ana tsine wa mace a kansu, bayyana kwalliya da ado, shine izharu zina wa dhahab wal fidda.
Bayyana ado. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, ko a wata illa ma zahara minha. Kar su bayyana ado, kar su bayyana kwalliya da ni'imar da Ubangiji ya musu in ba ga miji ba. To duk matar da take caɓa kwalliya kuma ta bayyana kwalliyar a gani, to tsinanniya ne, inji Imamu Zahabi. Ai shi yasa kaga akwai tsinannu da yawa, sai haƙuri. Wallahi ni wallahi wannan karatun ina yin sa malam, ina tsoro wallahi nake, saboda abun wallahi sai kaga kai za mu kai labari kuwa. Yanzu matan musulmi nawa ne suka san cewa bayyana ado da kwalliya haramun ne? Matarka ce fa za ta fita unguwa, kai za ka kai ta, sai ta yi minti 47 a gindin madubi tana goge nan, gyara nan, makale nan, gyara ka zo ka sa ta a gaban mota kuma ta ƙi ta saka hijabi. Ko ɗazun nan na ga wani bawan Allah miskini abin tausayi, wani ɗan uwa ya goyo 'yar matarsa, ina jin sabon auren nan, a ɗan roba robansa ya rufe, ya saka gilas, ya yi kwalliya, zuba shadda, ya goyo ta a baya, gaba ɗaya nan ɗinta duk a waje, har wajen cinyan gaba ɗaya. Ta hau babur ɗin ta yaye komai, arha kyauta. Ya zo danja kuma ya tsaya yana riƙe da babur ɗinsa babu. Malam, ba sai ka sa mata wando ba dogo, ka sa ta sa dogon wando mana, ko ka ce ke gyara, sauke zanin, matse, rufe, ka samu doguwar safa har gwiwa ka saka. Amma wannan wani irin ƙauyanci ne da rashin wayewa. Wai kai ɗan birni, ya yi wanka, ta yi wanka, ta saka kwalliya, ta yi mai, ta yi mai, amma gaba ɗaya rabinta duk a waje. Ƙurar duniya ta buge, ga kayan zunubi kuma, ga ƙunshi, ga lalle, ga kai, subhanallah. Na taɓa ba ku labarin wani balarabe da ya zo mana ziyara nan Kano daga wata ƙasa. An ba ku ba ko? Ɗan balarabe ya zo ziyara, ya ce bari ya ɗan zagaye gari ya hau a daidaita sahu. Shi ba za a yi yawo da shi a mota ba, zai ɗan zagaya ga al'adar mutanen gari da sauransu. Ya biya ya ga manya-manya masallaci, masha Allah, masajid kasira, alhamdulillah. Ya ga irin manya-manya masallaci. Yana cikin tafiya, ana tafiya, sai ya ga ɗan adaidaita sahu ya taho, sai ya ga mace, sai ya ga namiji, sai ya ce wa ɗan adaidaita sahun da yake tafiya, ya ce subhanallah, ya ce qif qif, subhanallah, ish hada haram, yana haram haram, yaya aka haɗa namiji da mace a daidaita sahu? Ya ce kalli matsa, ya ce hadi zaujato, matarsa ce wannan, ibnatu? Ya ce la la. Ya ga kuma wani ma ɗan adaidaita sahu ma ya goyo wata budurwa ma a nan ma ya riƙe wuta haka a abu. Wallahi tallahi nake gaya maka, yayi ta subhanallah yana tasbihi. Dan balarabe ba hiran sai ɓaci ba, yace hadi umma islamiyya, yace yanzu waɗannan al'umma musulmi ne a nan Najeriya ake wannan abin? Yace ba ku da malamai ne? Yace dalle malaman garin nan ba sa wa'azi. Sai shi dan uwan yake ce mai, yace la, akwai wa'azi, fi wa'az kathir kathir, lakin al'amal qalil qalil. Akwai wa'azi amma aiki kaɗan. Kaga shi wai yana ganin wani abu ne baƙo. Ya za a yi a ce mace musulma ta hau a daidai sahu, namiji ya zo ya jona sada jiki? Kai da kallanta ma aka haramta maka, balta ku zo ku zauna a jiki. To yanzu ba mamaki wannan karatun ma da aka zo wani a gefen wata ya taho, kuma wannan muna karatu yana ta mana kabbara. Ba mamaki an tashi ma in wani mai adaidaita son ya zo haka zai loda shi. Ci baya ne, ci baya ne, ba ƙaramin ci baya ba wallahi. Izharu zina, bayyana zinari, bayyana lu'ulu'i, kayan ado da suke sawa a ƙarƙashin niqab. Ya kamata a ce an rufe shi, amma ina na'am, mace ya halatta ta yi kwalliya, ta yi ado wa mijinta, ta yi kwalliya, ta gyara jikinta, yan uwanta mata su gani a tsakaninsu, wannan ba laifi inda ba maza. Amma in dai za ta fita waje a gani, to haramun ne, da mai aure da mara aure. Matuƙar mace ta kai munzalin balaga, ta kai munzalin haila, haramun ne caɓa kwalliya da ado ta fita ta bayyana ado. Amma yanzu mata nawa kuke gani da lalle suna fita a hannunsu?
Yarinyar da take kawo maka shinkafa da wake a kasuwar ku, da lallanta take baka. Haka ne? A ƙafa, a hannu, a waye da sauransu. Kai a islamiyyar kuma, tunda ba tsari ba ne da ku, haka 'yan mata suke caɓa lalle suna zuwa wajen ku. Wallahi duk ya sayyadi ko ustazin da ya bari a makarantar islamiyyarsa 'yan mata balagagu suna caɓa lalle suna zuwa makarantar islamiyya bai hana su, wallahi sai Allah ya ƙona shi. Kaga Ustaz ya zo ya zauna, na'am, abu da Qur'ani, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan, yana biya karatu ga yara 'yan mata zagada zagada da lalle a hannunsu da kafasu. Wallahi haramun kake yi. Ka ji tsoron Allah wallahi Ustaz. Ba kwa gani a makarantar islamiyya? A sa su saka niƙabi, su saka safa. In yarinya za ta yi kwalliya ta je ta yi wa gidansu, amma ba wai ta zo makarantar islamiyya da malamin su balagagge ne, shi ma gashi nan mabukaci ne, ba a zo ana masa lalle ba ana masa. Wallahi ba daidai ba ne ba. Amma ba ku yi haƙuri da wannan karatun yau haka ya zo, sai ku yi haƙuri. Yawwa, eh, ka san ita gaskiya ba ta da daɗi. Yawwa, na yi ci karo ne yanzu haka, na haɗa ido da wani ya sayyadi, na ga ya kifa kansa. A gyara kawai. Yawwa, a gyara. Ban ce ku nuna shi ba, ban ce ku nuna shi ba. Yawwa, ban ce ku nuna shi ba. Saka turaren miski da ambari, duk wannan sunan turare ne, almisku wal ambar duk da sauransu. Wata tayyib wa tayyib da saka dukkan wani nau'in turare idan za ta fita. Manzo Allah ya ce ayyu mamra'atin kharajat ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha. Duk matar da ta fesa turare kuma ta caba, ta sa turare dan mutane, ta fita daga gidanta su ji kanshinta, dan a ji kanshinta, fa hiya zaniya, mazinaciya ce. Da kayan rini da ake sawa, da saka ainihin wato wanduna da suke sawa ko mayafai da suke sawa na alhariri, da abubuwan da suke lulluɓe kawukansu mai kwalliya gajejjeru ba masu tsawo ba, al'aqbi'a ko al'aqbiya alqisar. Sannan wani lokacin mata za ga suna sa kaya haka sai su matse ainihin jikin. Wani ɗinki ne haka ake shef, sai ya fitar da shef, sai a matse da ƙyar ta sa, amma kuma sai ga rigar falalau falalau falalau. Kun taɓa lura da irin wannan rigar? Yawwa, sai a yi tafka tafkan me? Buba ko? Kana ɗinka ta ne? Buba. Ka gane? Sai a yi su, zai su ba da shef ya matse jikinta haka, amma ta gefen za gan shi an yi tausi'a, an faɗaɗa shi, manya-manyan hannun rigan, hannun rigan mai faɗi. Kaga kamar Allah aka nufa, an yi hannun tafka tafka, an saki zani, an saki lesi, ko ba haka ba ne ba? Amma ka san sharrin da ta ɗaga hannun haka, to komai nan a waje yake. Akwai irin wannan rigunan ko? To su ne wanda Imamu Zahabi yake nufi, wa tawsi'atul akmami wa tatwiliha ila ghairi dhalika idza kharajat, in ta zo za ta fita daga gida. Kullu dhalika min at-tabarruj alladhi yamqutu Allah ta'ala alayhi. Yana daga cikin tabarruj. Allah ya ce wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Tabarruji da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, kuma yana yin azaba da fushi ga mai aikata shi a duniyar lahira. Wa hadhihi al-af'alu allati qad ghalabat ala aksari an-nas an-nisa. Allahu akbar. Zahabi ya ce wannan aikin da yake yarin jayi da yawa daga cikin mata. Qala anhunna nabi sallallahu alaihi wasallam ittala'tu fi an-nari, na leƙa cikin wuta, fara'aitu aksar ahliha nisa, sai na ga mafi yawa a cikin wutan nan mata ne. Zahabi ya ce wannan abubuwan da suke yawa a rayuwar mata, rashin kulawa da sutura, ni kam lalle na ji annabi yana faɗa, na leƙa wutar jahannama sai na ga mafi yawan mazauna cikin wutan nan wato wane ne? Mata ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min an-nisa. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, ban taɓa barin fitina a bayana ba wacce take cutar da maza irin mata. Wallahi duk wanda ya biye harkar mata zai halaka, duk wanda ya sakaci akan lamarin mata zai halaka. Yace fa nas'alullah ta'ala an yuqina fitnahunna wa an yuslihuhunna wa iyana bimannihi wa ƙarami. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kare mu fitinar su, kuma ya gyara halin mu da mu da su gaba ɗaya da baiwarsa da karamcinsa tabaraka wa ta'ala. Anan ya tsaya a ƙarshen wannan babi.
Ana kuma nuna mun lokaci yayi. Abinda wato na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani bawan Allah ya bawa masallaci sadakan ₦100 cikin taimako da ake bara, ce ku taimaka masa da addu'a cewa yana harkar kasuwanci, yana zuba kuɗinsa suna lalacewa, kuma yana so zai ƙara zuba wasu kuɗin. Shine ke neman addu'ar 'yan uwa cewa Allah ya bashi sa'a, Allah kuma ya taƙaita mai asara. Ya Allah ka ba da sa'a, Allah kuma ya taƙaita mai asara, Allah ka yi ya sa ya kai asa'a. To amma magana ta gaskiya, addu'a dai gashi an yi. Shi fa business ɗin nan da kuke gani iyawa ne. Harkar kasuwa akwai malamanta, ba kuma sai an je jami'a ba. Experience ne, gogewa ne yau da gobe. Yanzu mutum ya zo ya fara wata harka, an ba shi ɗan jari, ya je ya zuba, ya mula, ya daɗa zubawa, jarin ya tafi, ya daɗa zuba, jarin ya tafi, kuma ya ce zai daɗa ɗaukan wasu kuɗin kuma ya daɗa zubawa a cikin wannan same harkar. Wani abu ne yake faruwa kamar haka: ko dai bai karanta yanayin kasuwar ba, samunta da rashinta ba, yake ta zuba kuɗinsa, bai iya kasuwar ba, da haka take lalace masa. Ko kuma yana kasuwar bai reni kasuwar ba, yana yin kasuwar yana cin kuɗin. Kasan akwai wanda zai zo da ya fara kasuwa, shikenan, da kanwarsa ta haihu sai je ɗauki 10,000, 15,000, ya je mata sayayya ya kai mata a cikin jarinsa. Da kanwar mahaifiyarsa ta shiga larura ko ta shiga buƙata, sai je ya sayi kaza ya je ya kai. Shi jari in ba a renansa, kamar bishiya ce, in ka shuka ta tana tashi tana fure kana ɓallewa, ba za ta taɓa girma ba. Haka ne? To akwai waɗanda suna yin harkar kasuwa ba tare da suna lura da cire kuɗin da suke yi a cikin kasuwar yana illata kasuwancin ba. Ba ciniki ne baya yi ba, yana ciniki, kuma ba siya ne ba a yi ba, ana siya, amma bai da maintenance, bai iya kulawa ba. Ka sai babur ɗin a daidai sahu, kana kawo balance kullum 1,000, 1,500, 2,000, kana yi kana tarawa, amma da wata buƙata ta tashi ka zo ka ɗauki 20,000 sai ka kashe. Da wata larura ta tashi ka ɗauki 40,000 kashe. Za ka yi shekaru baka tara kokobo ba, kuma mashin ɗin zai tsufa baka ajiye mai komai ba. Mutumin da ya zo ya shuka gonar gyaɗa, daga ɗagawar gyaɗan nan ta fara yi, ya fara zuwa yana fintike ta, yana ci, yana kaiwa abokanai, ana fintikewa, ana ci, ana ya za a yi an zo girbi ya samu wata gyaɗa? Bai samu ba. To da yawa daga cikin masu kasuwanci cikin yara matasa ba sa kula. Ya sayi gawayi misali, yana harkar gawayi, ya je ya zuba kuɗi, amma wancan makocinsa ya zo ya karɓi bashi ya cinye bai biya ba. Can gidansu an turo ai gas ɗin gidansu ya ƙare, a ba da gawayi, ya je ya auna kwano 5 ya bayar. Wane ne larurar ta taso kaza kaza, abokinsa zai aure a Yobe, ya je ya kashe 25,000 a cikin kuɗin. Wane ne ya za a yi kasuwancin ka yi? Ba zai yi ba. Takura kai ake yi, jarin ya nuna ya kwari, in ya kwari ya yi ƙarfi to zai iya riƙe kai, ya riƙe wani, ya taimake wani. To gaskiya ina baka shawara, mu dai mun maka addu'a Allah ya taimake ka, amma in baka zama mai ilimi ba za ka zo ka sake dawo mana ne bayan watanni ka ce a daɗa ƙara addu'an nan, saboda baka zama mai ilimi akan harkar kasuwa ba. Kowa ya je tambayi wanda bai sani ba. Kuma akwai abin da bai karɓe ka ba, dole sai ka yi wannan sana'a? A dole ne? In yalo bai karɓe ka ba sai ka fara yanka rake ba? Wataƙila mutanen unguwarku ba sa cin yalo da yawa, sai ka zo ka yanka masa rake, za ka samu 'yan hira, za ka yi ciniki, musamman lokacin sanyin nan in kana ɗan hura wuta da ɗan gaushi haka, za a rinka saya ana ɗan hira ana yankawa. Idan rake bai yi ba sai ka je ka nemi kashu in lokacin kashu ya yi, ko ba haka ba ne ba? In ba haka ba kuma ka je ka kafa wannan ƙosai a ƙofar gidanku, ba laifi ba ne, wallahi tallahi haram ne. Sai in je in markaɗa wake na da komai, ka zo ka samu farantin ka mai faɗi ka zuba mai, ka nemo yara ka ce ku rinka kwaɓa mun ina soyawa, kuma wallahi tsayawa za a yi a saya sosai. Yawwa, a garin nan akwai masu toya ƙosai da safe, maza ne da bokitansu na koko da siga da komai. In ka ga layin da ake musu, sai ga mai mota ya tsaya zai tafi ofis, ya ga ƙosan yana da kyau, ya layi a bashi.
Yi na'am, menene a ciki? Hakan sai ga ya sayi gida, ya sayi fili, ya sayi abin hawa, ya bar kana nan kana shirme, kana abin nan. Sana'a in ka gwada wannan ba ta yi ba, sai ka canja wannan. Yawwa, abin da ya fi komai wahala da rashin daɗi a cikin harkar sana'a kiwo. Amma annabin Allah ya shiga daji ya yi kiwo, ya ɗauki itace, itace, itace ya ɗauka, ya shiga daji yana kora dabbobin mutane, ya yi ne suna cin abinci, shi yana tsaye rana yana bugunsa, ya dawo aje a bashi kuɗi bai kai ya kawo ba. Ya ce kuntu ar al-ghanama li ahli makkata ala qaradit, ina kiwon tumaki wa mutanen Makka, in ji annabi. Mutanen Makka suke tara masa dabbobinsu, ya shiga daji ya je ya kiwo don ya samu abin da zai kare kansa. Ga sana'o'i masu yawa nan, in za ka yi wannan kai, in ba za ka yi wannan ba kai, in za ka yi wannan. Yanzu kun ga akwai abubuwa da yawa da wallahi ba mu gane wa business ɗinsu ba. Yanzu bari mu buga muku misali. A garin nan ƙalla ka rasa gidan da yake inda 'yan boko ne suna da ɗan abin nan harka babu kwamfuta a gidan. Haka ne? Amma wallahi in za ka sha zagaye kafin ka ga shagon da ake gyaran kwamfuta. Haka muke ɗaukan kwamfutocin mu kai su sabon gari. Haka ne? An yi cincirindo akan harkar gyaran waya, ya yi kyau, amma kwamfuta ba. To ba ma wannan ba, a garin nan duk Kano da girmanta za ka daɗe kana kewaye kafin ka ga shagon sai da kayan kwamfuta a cikin gari. Dole sai mun tsallaka mun je gurin sabon gari. Sanannun inyamurai ne masu sai da kwamfuta a Kano, sun su ne suka yi kuɗi sun zama multimillionaires. Ba za mu yi ba. Yanzu mutum ya je ya samu shago mai kyau santa a manyan titunan nan ya buɗe kayan kwamfutoci ne, laptops, desktops da sauran mouse da abubuwan a kwamfuta, ba za a saya ba? To ba za su yi ba. Shi ba haushi matsalarsa sai in a cikin unguwa wani ya buɗe provision store, wani ɗan uwansa ya buɗe provision store, ya ga ana layi ana saya, to shi ma sai ya je ya fashe shagon ɗakin su ko ɗakin ƙanwarsa, sai a fashe sai a fidda ƙofa, shi ma sai ya buɗe. Competition a guri guda. Ga harkokin samu nan da yawa wanda wallahi al'azimu malam, wato subhanallah, ba ma yi. Wannan waye yake gaya mu, ya ce malam kaga zoɓo rodon nan da kake gani, zoɓo zoɓo ɗin nan kake gani, ya ce business ne mai kyau, ya ce har waje ake odarsa, waje kai packaging ɗinsa ka gyara shi, kuɗi ake samu na fitar hankali. Menene ƙauyuka fa za ka rinka shiga mutanen ƙauye kana zagaya da ɗan babur ɗinka kai kamu da kaka nan ta yi irin yanzu duk sai ka je ka saye shi, ka gyara, kai packaging, ka sa shi, ka zo a baka kuɗi tsugugu. Amma wallahi ina gaya muku, san akwai inyamurai masu sayan zoɓo rodo a garin nan. Inyamuri zai taho ya bi ƙauye yana sayan zoɓo rodo a hannun mutanen mu. Waken soyan nan da kake gani arziki ne a ciki na fitar hankali, kamfanoni da suke karɓansa kuɗi tsugugu, kilo kilo ake auna shi. Amma yanzu ka san a garin nan malam akwai inyamurai su ne a gaba akan sayan harkar waken soya. Ga mu da daji, ga mu da mutanen ƙauyen, yaran mu ɗaya sun samu mun san su, amma ina. To ya late, duk mun koma baya. Yanzu harkar tattasai da tumatir da kake gani da ido na na gani, na sha gaya muku. Na ga wani ƙauye, ina da gona a gurin, ina zuwa kurin sai nake ganin J5 J5 lambar Lagos Lagos Lagos. Na duba sai na ga inyamurai a ciki. Wata ran kawai sai na ga wasu inyamurai da gajerun wanduna da abin ɗin kuɗi, kawai suna ta biyan kuɗi suna lodawa. Wato su bari ma ku saya ku kai Lagos ɗin ku ci riba ba za su yi ba. A'a, daga can ɗin suke zuwa su shiga har ƙauyukan ku saboda tsabar safety da aminci. Su je wajen mutanen ƙauye, bara ma su je kasuwar ku su saya ba fa, gonaki suke bi. Da haka mutumin ƙauye sai a ce masa ba sai ka yi kaza ba, ba sai su zo da J5 ɗinsu, wallahi sai kwana 3 ana ciran tumatir ana tarawa, yana sayan sa arha. Ya saya ya packaging ya ɗora a J5 ya hau gabanta ya wuce ya tafi. Haka tattasai. Wannan fa ba wai gaya mu aka yi ba, da ido na na gani. To wannan kenan. To yanzu an kai ga gonakin suke sayewa. Sai su je su tattauna da mutumin ƙauye, nawa za ka sayi mun gona? Sai su yi ciniki kawai sai siyar mai, ya ga kuɗi sai siyar mai. Yanzu inyamuran su suke noma gonan tattasai da tumatir ɗin. Kuma ba ma wannan ba, jihar kuɗin sai su zo su rubuta takardar da ake neman tallafi na noma. Neman tallafi na me? Na noma.
Sai su zo su rubuta kuma su karɓi tallafin noman, kuma su nome gonakin naku, kuma su ɗauka suka yi jihohinsu. Abin ba daɗi. Yanzu duk gonakinmu na Kura da ake shinkafa, ake ɗan bata da wannan wancan garin, ƙauyukan nan sauransu, billahi lazim mala, akwai inda Inyamurai suke siya hektoci da ekoki barkatai. Inyamuri ne zai zo wallahi haɗa kai da dagacin gari ko da wani abu na sauran, ai ta ɗaga mai gonaki yana siya miliyan kaza, 100,000 kaza kaza kaza, yana bayarwa, yana ba da la'ada, ana ta rubuta, ana bayarwa, ana ba da la'ada. Za ku wayi gari sai kun zo, na rantse da Allah, noman shinkafan da noman tumatir da tattasai din, wallahi daga can za su baro su zo su noma, ko kuma ku zama 'yan bare ma 'yan shuka. Saboda ba ku da kishi, ba ku da kishi. Suna nan sun sayi gonaki sosai, musamman a wannan gwamnatin da aka ga ana so a taimaki noma, tun da nan arewa akwai ƙasar noma, to sai suka yi dabara, sai suka tsallako suka zo da su ake ci. Mu kuma muna nan mun zama bayi, suna suto suto suto. Noman shinkafa na fitar hankalin kaga Inyamuri shinkafar da zai noma kai ta kudu, abin zai baka mamaki. Saboda zuwa zai kawai ya zo ya ce duk kuma shi hayan gonan kawai, sai ku je ku ce ga oga ya zo ya kawo kuɗi. Haka muke. Na gyara mana halinmu. So ka je kai ƙoƙari ka ƙara tunani akan harkar sana'arka, kuma sana'a tana da amfani, akwai albarka. Babban abin da zai taimaki mutum, Allah ya taimake ka, ko aikin gwamnati ne, wallahi wallahi nake gaya mu, kar ku dogara da aikin gwamnati, ku kama sana'a. Kuma za ku samu ƙarfi da fawa idan kuna da sana'a. Amma in mutum ya zauna sai aikin albashi zai, wallahi za ka ga tasko. Yanzu duba fa a ƙasar nan fa wajen wata kusan 8 ko 7 ko 9 aka ɗauka ba albashi, an riƙe albashi malaman jami'a. Ka je ka ji irin halin da malaman jami'a suka shiga. Wani zai aurar da 'ya'yansa ya gagara, wani 'yan filayensa da ya saya ya kadara duk ya sai da su, ya karyar da su. Filin naira miliyan 3, 4 ya karyar da shi miliyan 1.5, saboda bai iya kasuwa ba, bai iya noma ba, ba abin da ya sani in banda ya shiga jami'a ya turanci a bashi kuɗi. To kuma an riƙe albashi ba a biya, ka gaya min inda zai samu. Kaskanci da ci baya. To yanzu irin wannan ƙasar da za a iya riƙe albashin ma'aikaci wata 7, sai ka zo ka dogara da aikin gwamnati? Dole sai an canja. Yanzu lakcarori da yawa sun canja tunani ai. Wani ya ce da an gama biyan albashin nan kasuwa zai tafi. Yana zuwa jami'a yana ɗan jalabta. Kwarai kuwa, duk abin da kaga za ka samu alheri kar ka yi wasa da shi. Ko me za ka saya ka sayar ka ɗan samu wani abu, kar ka yi sakaci da shi. Noma ne, kiwo ne, a'a wata harka ne, a sai kaya a kai ne, karkare na. Ko ka saya ka ba wa mata a unguwa suna sayarwa, karkare na. Akwai albarka a kasuwa fiye da yadda kake tsammani. Yanzu mutum zai zo ya zauna da wannan malam, mutane wasu sun tozarta, sun ci bashi. Wani ya ce na ci bashin mai shagon unguwarmu, na ci bashi, da ya gaishe ni ba yake yi. Lakcara ya zo, ranka daɗe, barka zuwa, saboda sai mai cinikin 30,000, dubu kaza an yi salari. Yanzu yana zuwa sai da ya dawo yana cin bashi, yana cin bashin shinkafa, yana cin taliya, ya zo yana karɓan taliya ɗaya, ya zo yana karɓan ashana, ya zo yana karɓan kaza. Wata rana da ya zo sai ce Allah karam kallahu, gaskiya ni fa gaskiya ba a biya ni na baya ba. Akan ashana, gidansa ne ya zo za a yi abinci ba ashana, kuma babu kuɗin ashanar, kuma ASUU ana yajin aiki, kuma gwamnati bata biya ba. Ai akwai rashin tausayi na fitar hankali a ƙasar nan. Ba abun da ya dame su. A yi tunanin a wannan yana da iyali, wannan yana da 'ya'ya, a ba su albashi, ai ai wa bara ai ba. To kar ka dogara da aikin gwamnati, kar ka dogara da shi. A je a yi amma a raba ƙafa. Mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi business. Kano garin kasuwa ne. In garin Allah ya waye ka je Mariri, ka ga inda baƙi suke shigowa Kano suke ɗiban arziki. Idan ka je hanyar Katsina, ka ga yadda motoci suke shigowa. In ka je hanyar Ɗanbatta, ka ga yadda motoci suke shigowa. Ka je Gwarzo, ka ga yadda motoci suke shigowa, baƙi su zo su yi hada-hadar kasuwanci, su ɗebi arziki su koma. Mu kuma muna zaune a garin muna cikin talauci. Allah sa kuna ganewa. Wannan ya ce wai da Allah akram kallahu, idan mai Kirsimeti ya zo ya kawo maka dabba ya ce ka yanka, ya kawo maka ne ya ce ka yanka, za ka yanka? Sannan kuma in ya dan baka za ka ci? To in kai ka yanka za ka ci, idan kuma ba kai ka yanka ba, in na mi kilam ne, Wani ne ai aka ce wannan wayan ka ya ce na mi kilam, mana ni na kashe. To ba za ka ci na mi kilam ba, an gane? To amma abu na biyu shine, idan musulmi ya yanka wa Kirista dabba, ya halatta mutum musulmi ya ci. Malamai sun yi saɓani dangane da cin abincin Kirsimeti. Wasu sun ce kar a ci, amma wasu da yawa sun ce za a iya ci, dan dai zumunci, sun ɗauki abinci sun baka, za ka ci, tunda ba wani abu ne taimakon su ka yi akan yin wannan ba. To amma sai ya ɗauko dabba ka yanka masa dan Kirsimeti. Kirsimeti haramun ne. Mu a wajenmu bai halatta ba yi, ko ba ka ba ne, tunda sabon Allah ne. To kaga bai kamata ka taimake shi wajen saba wa Allah ba. Duk da kuma wani lokacin za ka duba ka ce to in an bar shi kuma kashewa zai. Akwai wanda dukan akuyar suke, rago ne za su samu su ɗaure su ta dukan kansa sai ya mutu, sai a sa masa wuta. Haka suke ci da yawa da sauransu. Mafi a'ala kar ka yanka, mafi a'ala kar ka yanka. Amma in kaga za ka yanka masa, ka yi masa wa'azi ko ka yi masa mu'amala mai kyau, watakila ka jawo shi ya gane wannan ba daidai ba ne, to wannan wala Allah ba laifi. Amma kwanciyar hankali dai kar ka yanka, don ta'awun ne alal ismi wal udwan, taimakon juna ne akan saban Allah da wuce gona da iri gaskiya. Kamar kai supporting ɗinsu, kamar kana taimakon su ya ci gaba da yin wannan abun, kamar ka nuna ka yadda da wannan abun ne, wanda kuma ba daidai ba ne. Kuma da yawa kowace shekara tana zuwa da abubuwa baƙi marasa daɗi. Yanzu kwanan nan ake ta nuna mana a hotuna wata jiha nan, wai musulmi wai sun haɗu, wai sun je wai Kirsimeti, wai ranar Kirsimeti jiya kenan. Kai ba 'yan Shi'a kaɗai ba. Faston ya yi bayani ya ce kowa, everybody is there, na Sunni there, Shi'a there, Kadiriya there, Sunni wane ne there. Haka faston ya faɗa. Wai wata sara ne yanzu mutane wai musulmi wai su ma sai su je wai ai Kirsimeti da su, wai akan wai a haɗa kai da waɗannan arnan. Ku gama yin Kirsimetin da su, in sun zo duka kuma ba za su daga muku kafa ba wallahi. Kaga abinda zaka nuna masa, ka riƙe addinin ka, na riƙe nawa, lakum dinukum waliyadin. Wani ya bugo min waya, wai mai gidansa za a yi Kirsimeti, za a je taron waye. Nace kar ka yadda ka je. In ya maka magana ya gayyace ka, ka ce masa ranka ya daɗe, ina da addini na, kai ma kana da addinin ka, addinin mu bai yadda ba mu je. Kurum mu ci gaba da harkar kasuwa, mu ci gaba da zaman ofis, amma addini na daban, naka daban. Tunda kaga ina sallah baka hana ni ba, kuma kai ma kana zuwa coci, ni ma ban hana ka zuwa coci ba. To kaga bai kamata ka ce sai ka jawo ni na zo na yi maka naka ba, tunda ni kuma baran zo in jawo ka in ce ka zo ka yi azumin watan Ramadana ba, ba za ka yi ba. To amma yau wani yanayi haka ne mana, ko zai zo ya azumin Ramadana? Ba za su yi ba. Amma wai yau sai mutane musulmi a je a saka manya-manyan riguna, a je a shiga coci, ana kaza, ana kiɗa tare da su, ana rawa tare da su, ana kama mata tare da su. Wallahi tallahi wannan bata ne. Ba wani magana wai haɗin kai da wannan sauransu. Ka gaya mutum gaskiya kawai, ya je nasu kai naka. Ba Qur'ani yake ce lakum dinukum waliyadin? A je a yanka aladu ku je ku taba, a yanka karnuka ku je ku taba, a je a raba giya ku je da ku za a sauransu. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma yanzu waɗannan mutanen, kuna tsammanin waɗannan mutanen in kun musu haka shine za su ɗaga muku kafa? Suna nan suna taɓe ku. Ku ne ba ku da dabara, kuna neman yardarsu, kuna jin tsoronsu. Tuhibbunahum wala yuhibbunakum, kuna son su amma su ba sa son ku. Ai ba daidai ba ne wannan. Allah gyara mana halin mu, Allah sa mu cika da imani, Allah ji kan mamatan mu, Allah ji kan iyayen mu, Allah sa aljanna makomar mu, Allah Ubangiji ka sa alheri ya jagorance mu. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa, ka yaye mana dukkan fitintunu da tashin hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.